Yushraka bihi, amma fa wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Lallai shi Allah baya gafarta zunubi idan an hada shi da wani an masa shirka, amma yana gafarta wani zunubi ga wanda ya so. An gane? Yawa, ga wanda ya so. Wa nudkhilkum mudkhalan karima. Mene nudkhilkum mudkhalan karima? Alkarima shine aljanna. Idan ka nisanci waɗannan abubuwan, baka aikata su, ana kiwata maka zaton Allah zai sanya ka aljanna. An gane ko? To akwai wata ɗabi'a da muke da shi, shi Allah ya hani ɗan adam da ita. An gane? Yawwa, Allah yake cewa wala tatamannau ay ayyuhal mu'minun ko ayyuhal muslimun ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kada kai burin, an gane ko, abunda Allah ya bawa wani na falala ya rasa wannan abun kai da wajenka. A ƙarƙashin wannan akwai hadisi daga manzon Allah da yake cewa ba a hasada sai akan abu guda biyu. Akan abu nawa ake hasada? Akan abu guda biyu ne. Kai hasada saboda Allah ya ba wani kuɗi ya taimakon al'umma, kai ma Allah ya sa ka samu wannan kuɗin, ba wai fa shi ya rasa ba. Hadisi baka ƙi a ce kai Dr. Ahmad biyu ke ba ne, duk Allah ya ji kansu, ko Sheikh Albanin Zaria waliyi kenan. Ni na jiwa ban ga waliyi na gaskiya barin Albanin Zaria. In ya faɗi magana baya rayu, amma ya kaga abin ya faru. Su ne fa waliyan. Ba ka fito ka ƙara ka saka wani katon rauni ba, ya fi wannan wutan kana kiran kanka waliyi. In kai hamma kusa da mutane ma ba za a iya sauraron, ba za a iya kuma ka ba saboda warin bakinka. Ka san su akwai waliyan da sai sun yi kwana 70 ba su kuskure bakin su ba ma. Eh, tsabar waliyantaka, zai iya kwana 7 da sutura kulli ɗaya, ga ruwa kuma zai tsarki da duwatsu. Kaga wannan ai wasu sun zata wai kazanta shine ustazanci. Babu wannan a ciki. Addini annazafatu min al-iman. Don haka shi harkan abin da ya shafi ka buraci wani abu, to akan waɗannan hanyoyi guda biyu ake son su. Shi yasa Allah yake cewa wala tatamannau, kada ku buraci ma faddallahu bihi ba'dakum ala ba'd, fifikon da Allah ya shashin ku akan shashi, domin ka'ida ce ba a zamowa ɗaya. Ko annabawa wasu sun fi wani. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. An gane? Yawwa, ko aljanna ce wata tafi mai wata. Kar ka zo ka ce ai duk mutane ɗaya ne. A'a, ƙarya ne. Mutane ba ko a masallacin nan wani ya fi wani. Haka ne? Yawwa, a garin nan wa ya fi kowa? Gwamna mana ko? Gwamna ya fi kowa a gari. Haka ne? Kafin lokacin da dimokuraɗiyya ta zo babu wanda ya kai sarki. To kaga fifiko ne Allah ya bashi. To haka rayuwa take. Ai me yasa Allah ya ce walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu? Dole kaga akwai fifiko a rayuwa. Wannan ayan fa kenan dan sanda da soja ya shiga. Shi yasa Allah ya ce ma faratna fil kitabi min shay. Da ka iya cewa da ba don akwai jami'an tsaro ba da barna ta yi yawa a ban kasa. Da babu gwamna ko shugaban kasa ko sarki a gari da barna ta yi yawa. Haka ne? Yanzu misali yau ɗin nan gwamna in ya ce baya so ya ga gidan giya a Gombe, ya ba da sati, za a ga gidan giya? Kaga wala daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu walakin Allah zu fadlin ala alamin. Don haka Allah yakan fifita wasu ne domin a samu zaman lafiya. Kuma da duka equal ake a duniya fa da mutuwa za a yi. Ka gane, da kowa mai kuɗi ne wa zai fita? In kowa mai kuɗi ne, a za ka samu shushaina? A ya ka samu mai sai da tattasai da tumatir? Yanzu dala ina da biliyan 100, zan fito sai da tattasai da tumatir? Zan yi shushaina? Zan yi acaɓa? Zan yi taxi? A'a, duk inda kaga Allah ya ajiye ka, ya san dalilin da ya sa ya ajiye ka, don ka yi haƙuri ya baka aljanna ne. Kai shushaina ne, kai mai yankan farce ne, kai mai faci ne, kai Allah yana sane da kai. Allah ya ajiye ka ne aka domin ka zama amfani ga bayinsa, Allah ya baka lada. Kai kuma mai kuɗi, Allah ya baka kuɗi ne don ka taimaki bayinsa. In ka ƙi, za a maka lalas da kuɗin a ran tashin alkiyama. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. An gane? Kada mai kuɗi ya taɓa tsammanin wai Allah yana son sa ne ba shi kuɗi. Wallahi ya baka don ya jarrabe ka. Don idan aka zo cewa fi sabilillahi ka bayar, An gane ko? Yawa, kuma hanyar fi sabilillahi da mu aili yunfiqu du sa'atin min sa'ati ne, da ka ciyar da gwargwadon yadda Allah maka yalwa. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda Allah ya kaddara arzikin shi kaɗan ne, ya ciyar da abin da aka bayar. Yanzu ko a nan masallacin aka ce fi sabilillahi, da ya kuɗin za su iso gaban mai kirgawa, zai gane wani ya fi wani kuɗi, ko kuma a ce wani ya fi wani zuciya. Ka san wai ba gewa mai kuɗi ba, gewa mai zuciya. Haka ne, wani ga kuɗin kamar za su kashe shi, amma har yanzu tara su yake yi, baya ci ba a ci. Mutane nawa suka mutu a Najeriya na aka same su da rizabuwan kuɗi sun ɓaci? Shi bai ci ba, ba a ci ba, kuma zai je ya ansa tambayan su a lahira. Wa an malihi min aina saba wa fi ma anfaqa, sai ya ansa su.